Haram, haram, haram.
Yanzu fa kai ji kake fa duk duniya zuciyarka ta fi ta kowa ɓaci.
Ƙwarai kuwa.
To ina ga wanda aka kashe wa mahaifiyarsa?
To duk da ban san shi ba, ni ba ni na kashe uwarsa ba.
To ai baka sani ba. Yanzu laifin ya dawo kanka.
To kai yanda kake bayanin mu ɗauka haka ne. A sa ma ni na wular da ita. Kai me naka a ciki? Duk da ina tunanin kai ne ka kawo kanka.
Rama halacci ga wanda aka yi wa, kai sanin kanka ne, sunna ce.
Kaga.
Ba kana ganin kai cikakke gani a gabanka sai ka ɗau mataki na gari.
Kai ji mana wani hali yata take ciki. Ka gaya min!
Ba ni za ka tambaya ba, kuma wallahi yanzu aka fara yau. Amma na san kai ba ɗan jarida ba ne, ballantana ka ce tambaya da amsa ta haɗa mu a nan wajen.
To bari in gaya ma, kar ku ɓata kanku suna. Don ko namiji ko kashe mai shekarun wannan yarinyar, wallahi kun cuci kanku. Ballantana mace, gajoji kawai.
To daman na kira ka ne, har idan ka gaza karɓar ƴarka har zuwa rana ita yau, to wallahi ka zo ka ɗau gawar ƴarka a nan wajen. Ban san namiji yana kashe mace da ƙaramar yarinya ba sai yau da na ji daga bakin. Azabar farko da za ka fara ɗanɗana kenan daga Ojo.
Kai yaro.
Yana bayan uwarsa.
Tun da na riƙe sarautar nan, wallahi wallahi ban taɓa tsayawa na yi sa'insa da wani mara kunya ba sai yau.
Fitsara kawai aka fi ka, shi yasa aka zo har gidanka kuma aka yi maka zarra.
Ban ji amsar daidai ba, amma ku bari sai ‘yata ta dawo za ku ji amsar a jikinku. Wallahi ba da kunnuwanku ba, ni da ku za ku ga wanda ya fi wani fitsara.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa.
Hello?
In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa.
Ramla. Ya kina ina? Gida.
Shi zai yi ma gudunmawa, in ka ji kishi ka sha ruwa.
Yanzu haka kina gidan naku? Ina bayan layin ku, ina son ganin ki yanzu yanzun nan.
Haram, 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 haram,
Gani.
Ƙarya kike da na kira ki kika ce kina gida, ba a gida kike ba.
Ina gida mana, me kace?
Na farko kin daɗe biki zo ba. Ba nan ne bayan unguwar taku ba.
Ina gida.
Ramla, na gano wasu abubuwa yanzu game da ke. Idan na tabbatar lalle ba za ki ji daɗi ba. Kullum idan kika kira ni ina jin numfashi yayi yawa. Alamun kamar kin saka na a handsfree, kamar waɗansu ne suka saka ki ki riƙa kira na. Yau na kira ki kin ce min kina gida, kuma ban ji wannan yanayin da nake ji a waya ba. Ramla, kin san cewa mahaifiyata ta mutu? Idan dai ya tabbata cewa waɗansu ne suke sakawa ki kira ni, lalle sun yi babban shiri a kaina. Idan har aka kama ni Ramla, idan na tabbatar da haka, ranar da aka kama ni a gaban idanuwanki, a gaban ma'aikatan, na rantse da Allah, a daidai wannan lokacin ba za ki sake numfashi ko da guda ɗaya ba a rayuwarki. Na gaya miki duk wanda ya ci amana ta ba na yafe mai, kuma ba na mantawa. Na so ki a cikin raina idan kika ci amana ta.
Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta, haram ne in kayo ƙeta, haram ne in ka zalunta.
Gaskiya ni kuna ban mamaki wallahi. Ni tun da wannan abin ya faru ma kawai na ga gaba ɗaya kowa ya share an banni ni kaɗai, kawai ni kaɗai nake da baƙin cikin. Kowa ya kai da duk kowa ya kama gabansa ma ba wani alaman ma kun damu.
Oga ba fa damuwa ne ba mai da kai ba fa oga. Ba mu da matsala da kai. Kawai mu matsalan mu matsala ce ta kuɗi.
Ban gane matsalar ku kamar ya.
Oga ai ko kuɗin da za mu yi zirga-zirga wajen neman wannan gayan ba mu da shi oga.
To kuma shine ba za ku kyara mun ba? Ai sai ku gaya mun san halin da ake ciki. Ko ku ban ni cikin baƙin ciki irin wannan abin. Ai sai ku gaya mun ba ku da kuɗi.
To ai muna ganin oga kamar kafi mu sanin ya kamata, kafi mu sanin yanda za a yi oga.
To ni ba ɗan adam ba ne, kowane lokaci zan iya mantuwa. Ko bana mantuwa? Ko ka ga ƙaho a kaina da zaka ce bana mantuwa?
Ai sai ka enlighten ɗina ka taso ni daga aiki.
To ai na an karar da kai, na an karar da kai oga. Sai mu da kuɗi.
Ba wani maganar lissafa daga yanzu in na manta abu kawai just let me know, ku tashe ni kawai dan in sani. Ai kuram ne da take wannan kan a banza aka samun saya ma ɗin. Yanzu kana ji na?
Ina jin ka oga.
Zan ba ku 50,000 ku shiga kwararo kwararo ku zazzagaya ko ina ko Allah zai sa a dace.
A ina 50,000 sun yi kaɗan oga. Ina ma dai laifin kamar 150 zuwa 100.
To shikenan, as you said, yanda ka faɗa ɗin za a ba da ɗarin.
Shi ne oga.
Ni dai a samu mun kyakkyawan labari.
Ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa. Shi zai yi ma gudunmawa in ka ji kishi ka sha ruwa.
Ga 100,000 nan. Ji kyakkyawan labari fa.
Oga, za ka ji kyakkyawan labari. Za ka ji labari mai kyau.
Ina tare da ku a ce wai ba za irin wannan abin ya samu ba za ku yi wani motsi ba.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa. Shi zai yi ma gudunmawa in ka ji kishi ka sha ruwa. Haram, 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 haram.
Yana da labarin halin da oga Sa'ayama yake ciki ko?
Eh, haƙƙun ne.
To mu sani cewa abin da ya shafe shi ya shafe mu. Haka ne? Ga naira 50,000 ya bayar don ku yi zirga-zirga. Kai ma an gwace fe wannan.
To kawo sauran mana.
A ka bari za mu yi kasafi. Wannan shine kuɗin da za ku yi zirga-zirga wajen neman wannan ƙaramin gayan Ojo.
Kai, kun ji abin da aka faɗa muku?
Eh, ba damuwa.
To haka za a yi.
Yawwa, mu je kai kuma amma yi kasafi a gaba mana. Kai kowane lokaci sai ka ringa tannewa.
Ba zai yiwu ba a ce mutumin nan shekara 3 muna tara mai miliyoyin kuɗi saboda an ɗauke mai ƴarsa a zo a ba mu 10,000 10,000. Nan aka zo aka caka mun wuƙa da ƙyar na ca ne treatment ɗin kaina na samu na farfaɗo. Wallahi ba zan ƙara yin harkan nan ba.
Tun yaushe ake gaya muku? Wannan rayuwar da kake gani duk mu ne mu je mu ɗauko mutane a zo a zauna a kidnapping, miliyoyin kuɗi ake karɓa kana gani kan idonka. Yau dai gashi mun ci 10,000 10,000. Duk a wahala muke ƙarewa, ba ƙwanda ma ka koma layi ka koma cin gashin kanka ba kana ɗan tarewa.
A'a, ba zan ƙara yin ta ba. Ni na san waye Ojo, kai ne baka san shi ba.
‘Yan matan nan in kin yi suwaga in na haɗu ‘yar jawwalan nan sai na karɓa. Ba gara ba ne ni kadara ce. Ka ga wannan ba wanda zai ce ma dan me.
Ni yanzu daga nan ma na bar harkan nan, na batta. In za ka ci gaba ku je ku dinga tara mai 'yan dubu dubu ana baku shikenan, ni na baraka, kai ne baka san Ojo ba.
Eh to shikenan, kai sai ka ci gaba da zama a mugu, ni dai yanzu jago.
A'a, ba abin da ya fi gashin kai daɗi, in za ka bi su ka bi su.
Za mu iya cin gashin kanmu amma kuma dai maganar neman ojan nan dole a nemi ojo.
Kai ne baka san shi ba, kai za ka neme shi. Kai ne baka san shi ba. Ni yanzu ai na fi kowa sanin Ojo.
Eh to haka ne, kai za ka san shi. Amma ni na gaya ma dole ko an ƙi ko an so ni ina gefe ina cin jawwalata kuma ogan ma zai faɗi hannuna ni ma sai na gwada mafita ai ba gara ba ne.
Na gaya ma abin da ya kamata mu kenan. Ka gane? Mu sata.
Eh to kai ka iya sata, ni ina tunanin fasawa zan sai na je na ga mutanen.
To sai mun haɗu.
Normal.
Bayawa.
Yau Hamad, ba na akawun ɗinka da Allah in sa maka shayar bi ɗinka.
Account kuma? Ai kawai ka miƙo min cash gundarumin tsaba a cikin aljihuna.
Eh lalle wannan gayan ka fita. To bari in baka. Ka ga shayar bi ɗinka kawai dafe, 15 ce dafe ta kawai.
Kai wa zan karɓi wannan 15 ɗin ba.
Karɓi mana, kawai ka share kawai ka dafe. Da kana wani tambaya.
Amma ta ina za mu soma aikin kama wannan gayan?
Aikin kama wannan gayan kuma? Kai yanzu neman ojan zaka tafi? Saboda baka san ciwon kanka ba? Ai ko ba komai a tsakaninmu, ballantana akwai sirri.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa.
Bai kamata a ce mu ɗebi ƙafafunmu mu je mu kai ojo ba.
In ka tsinci kai a damuwa,
Kuma fa gaskiya wannan maganar da Shi yasa kake burge. Amma ka san me? Aiki da wannan ba magujan akwai haɗari. Kawai dai yanzu mu basar mu aje wannan aiki. In ya so nan gaba kawai sai mu ɗaura inda muka tsaya.
To bibiya mana. Tunda ai dama ya san ba mu san da Ojo ba, mun san Ojo, sai mu gaya masa kawai ba mu ci karo da shi ba, shine magana.
Haram, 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 haram.
Gaskiya wallahi rayuwata tana cikin hatsari wallahi. Ina da babban matsalolin da suke damuna sun yawa. Daga wannan sai wancan, daga wannan sai wancan. Kafin ma wannan ya kare sai kaga wata ta shigo. Ni ya zan yi da rayuwata ce dan Allah. Wallahi abun nan gaba ɗaya yana tayar mun da hankali wallahi. Kuma na daɗe a cikin matsalolin nan.
Ahmad, to tun da ka riga ka gano matsalar ka kai da kanka, bar na gaya ma gaskiya. Matsalar ka addu'a ce. Addu'a ce ba ka yi. Duk mutumin da yake son ya zauna lafiya a duniya, yayyan da yake so, dole sai ya bi malamai.
Ƙarya kake.
Haram,
Tun da aka haife ni ban taɓa zuwa wani gurin malami ba don ya min addu'a ko ya ban wata sa'a. Malama ta guda ɗaya ce wacce ta dalilin ta yasa na gagari duk wani tantiri, ita ce mahaifiyata. Kai kuma haka bar duniya a wahala za ka ƙare. Babarka makauniya ce ba ta gani, sai ta bara take samun abin da za ta ci. Tana kwance a gida ba ta da lafiya, kai kana nan kana wani tunanin ka fita daga cikin matsala.
Amma ya aka yi kasan wannan bayanan gaba ɗaya?
Kar ka ƙara tambaya ta sai na kammala maganganun da nake so in gaya maka. Ni na san ka ba tare da ka san na san waye kai ba. Babar kuku biyu ta haifa, da kai da yakka Hadiza wacce take aure a kwarin Daura. Idan ba ta da lafiya tana kwanci, idan ba maƙota ne suka shigo suka tashe ta ba, ko wanda zai tashe ta ta sha magani ba ta da. Kana nan kana rayuwarka ka manta da mahaifiyarka. A haka kake tunani za ka yi rayuwa mai inganci?
Amma to tun yaushe ne ba ta da lafiya?
Ni za ka yi wannan tambaya? Kai ya kamata a yi wannan tambaya. Shawarar da zan baka ita ce, idan dai kana so ka samu sauƙin rayuwa, kar ka saki mahaifiyarka ta bar duniya ba tare da ka je kun haɗu da ita ka nemi gafararta ba. Idan ka saki ta bar duniya ba ku haɗu da ita ba, lalle sai ka yi taɓewa a duniya, sai ka wulaƙanta, sai ka tuhu da kanka kana roƙon mutuwa ta ɗauke ka bayan ba za ta zo.
In ka ji kishi ka sha
Sai kuma na dawo gare ka.
Haram, haram.
Wace hanya kika fara bi wajen kawo wa Oga Ojo?
Ganinsa ne zai sa na fara tunanin hanyar da zan bi.
To ki ƙoƙarta, don ba kina zaune ne zai kawo miki kansa ba.
An gama da wannan matsalan, sai dai wani kuma.
Haram, haram, haram.
Corona, corona, corona mugun ciwo.
Kin addabi duniya, kowa ya ɗauka sai ya mutu.
Banda mai yawancin kwana.
Haram, haram.
Na ji daɗi da kuka amsa gayyata ta cikin ƙanƙanin lokaci. Yanzu za ku ji abin da ya sa na kira ku nan gurin.
Amina Fara, wai daman kin san Amina Fara ne?
Tun da zaman nan ya haɗa da wannan, to ni babu ne a cikinsa.
Salma, dama kin san su ne?
Ai tsakanina da su ya wuce sani. Wannan shine saurayina Ahmad da nake baki labarin ya guje ni.
Salma kuma?
Na san za ka yi mamakin jin don ta kira ni da Salma. Ni mace ce mai yawan suna. Duk lokacin da na tashi, lokacin zan canza suna. Yau za mu iya haɗuwa da kai da wani suna daban, gobe za ka iya gani na a wani suna daban. Kaga ko ba abin mamaki ba ne.
Ke corona, ni fa wannan taron ban gane masa ba. Wannan fa ita ce Amina Fara wacce za mu kashe.
Ni kuma a gurina ita ce Salma 'yar gata.
Salma 'yar gata?
Haram.
'Yar gatan wa kuma?
Sa'aima.
Kina nufin ki ce tana da alaƙa da Sa'aima?
Kaga kuwa zai ɗaura ɗamara da duk wanda ya yi niyyar mayar da shi ƙasa.
Ko bisa tabarma.
Eh, lalle dala ta ci gida, corona.
Da ta ci gidan ma ba laifin kowa ba ne sai na Salma. In banda Salma ma meye na ta canza suna da launi sai ka ce wata wahainiya.
To ai dole ta canja, kin san lamarin aikin namu ne. Dole sai ka canza kuma sai kai amfani da ƙwaƙwalwa. Kin ga zo mu je yar gidana.
Wannan haka yake.
Hello.
Me yasa ka min wannan tambayar?
Akwai dalili. Amma dan Allah za ki iya amsa min wannan tambayar?
Su Aima ne ya haɗa mu aikin kama Ojo. Ya ce a haɗa ni da ku saboda mu yi magana da ku, amma bayan wannan ban san komai ba.
Tare da mu?
Kai mana, tsakanina da kai, ko da wani nake magana bayan kai.
Yanzu kina so ki faɗa min gaskiyanki tsakani da Allah kika faɗa min wannan magana har cikin zuciyarki?
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa. Shi zai yi ma gudunmawa in ka ji kishi ka sha ruwa.
Gashi nan ya taho, na san zai zo ya tambaye ki shirinmu ne. I think ina jin ya fahimci komai. Ki dai san yadda zaki da shi. Okay to. Gaskiya gaba ɗayansu kwakwalwarsu ba ta ja. Su suke wasa da mu, muke wasa da su. Gabansu ana waya amma sun kasa gane komai. Mu je zuwa.
Dole ne mu ma sai mun yi aiki da kwakwalwar kanmu don mu tafi da wannan aikin. Zo mu je gidana.
Wannan haka yake.
Kin ga Corona. Dan Allah ina so ki faɗa min menene makasudin tara mu da kika a wajen nan gaba ɗayan mu dan Allah.
Mu koma mu zauna mana, ai zan faɗa muku.
Gaskiya ba sai mun zauna ba, kawai ki faɗa min tsakaninki da Allah dan in fahimci abin da ya kawo mu nan wajen gaba ɗaya.
Sa'ima ne ya ce in haɗa ku tare ku kamo Ashiru da ita.
To ai kin san ita bata san mu ba.
A? Idan bata san ku ba, ni ban san ku ba. Kamar yadda kuka ce kun san shi, haka ita ma ta san shi. Kaga kuwa kowane aiki yana buƙatar a haɗa mace da namiji don su yi tarayya wajen kamo abin da ake nema ko don samun nasara.
Haka ne mana. Kai ba ga ko zaman aure ba sai mace da namiji? Shi ne kawai.
Na yi laifi ne shine na zo na ba da haƙuri.
Laifi kuma? Wane irin laifi kika yi?
Na gano idan aka haɗa Salma da Ahmad da Abdulsalam za su kama Ojo cikin ƙanƙanin lokaci. Shine sai na gaban kaina na ce musu kai ne ka sa su yi aiki a tare.
To ke Corona, ya aka yi kika gane in muka haɗa su aiki za mu samu kyakkyawar result haka?
Saboda yana aiki da mata kuma sun taɓa haɗuwa. Wannan dalilin ne yasa na ce su yi aiki a tare saboda ita ta san shi. Idan har ta gan shi za ta iya kiransu tunda ta san shi.
Corona, corona. Wannan yarinya ba ƙaramar baras ba ce ke yarinya. Na dai fuskanta yarinyar nan kin fi makamin ƙare dangi ɓarna.
Oga, daga gare ka ai na sani.
To hakan yayi, very good idea. Amma daga yau zan baki lasu wani kar ki ƙara yin haka. In kina da idea ki fara zuwa ki gaya min kafin ki aiwatar.
Na gane, insha Allahu haka ba za ta sake faruwa ba.
To yayi kyau. Ki tabbatar ma wannan idea da kika kawo ki ce musu ni ne ma ni na ce a yi hakan. Bari ma ki gan kira su. Hello. Eh. Ya aikin da na sa ku ne?
Wani aiki fa oga?
Ban gane wani aiki ma. Ka kun ma manta aikin da na sa ku?
A ba manta muka yi ba, amma ka san ayyukan suna da yawa. Wanne daga ciki?
Akwai aikin da na sa ku wanda ya fi ku kawo mun Ojo?
A babu aikin da ka ba mu oga sai shi.
Ko sako bai ishe ku ba na cewa ku haɗu ku da Salma ku yi aiki tare?
Yanzu nan ko awa ɗaya ba mu ba mun yi magana da Corona akan mai aikin.
Ku haɗu, ni na turo cewa ta ce ku haɗu ku da Salma ku yi wannan aikin. It's very important, kuma za a fi samun nasara akan in kuka haɗu. Ina jiran feedback mai kyau.
Shikenan oga, kar ka ji komai. Kai ne fa kake sawa ai kuma za a yi. Allah wallahi. Baƙin biri a kogon dutse, kowa ya leƙa zai ci watar wallahi. Allah oga.
Ina jiran ku.
Shikenan sa'ayi ma, na gode.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa. Shi zai yi ma gudunmawa in ka ji kishi ka sha ruwa.
Ojo, cool down. Ani na give up. Kuma na yadda duk lokacin da kadararka muhimmiya take hannun abokin gabanka sai yanda ya da kai. Ni duk yanda kai da ni daidai ne.
Ban zo kan wannan maganar ba tukunna, za mu yi ta nan gaba. Yanzu so nake ka ji muryar da nake so in haɗa ka da ita.
Me zan ce?
Aka ce ki yi magana.
Me zan ce?
Ki magana aka ce, ni zan gaya maki abin da za ki ce.
Aisha, Aisha, me yake faruwa?
Baba, wallahi ban san komai ba, kawai cewa in magana da kai.
Kina lafiya dai ko? To ki kwantar da hankalinki. Zan bashi duk abin da yake buƙata, zan bashi don ya saka min ke cikin ƙoshin lafiya.
Don Allah baba ka zo mana, don Allah ka zo ku sasanta, don Allah.
Kwantar da hankalinki, naji zan karɓo ki.
Baba don Allah duk abin da za ka masa ka masa ya sake ni. Ba na jin daɗin zama a wajen su, wallahi ina shan wahala baba.
Haram, haram,
Kula da
Hello, Ojo. Hello? Ojo. Shit. Wannan ga tirran da na karɓo ‘yata sai na nuna na fi shi iya rashin mutunci wallahi. Da ma uwar tasa tana raye wallahi da yana kashi ni ne ajalin nata.
Haram.
Amma mu zuba.
Haram.
Zai san ya taɓo ɗan halak.
Haram. Haram.